Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur, babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin sallar, Hanifa ta tashi daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ta. Ta tashi da wani irin bacin rai mara dalili, haka ta fito ta shiga kicin inda Amma take ta hidimar girka musu abincin rana. Tana zumbura bakinta ta ce, "Amma, da akwai ruwan zafi?" Amma ta ɗago kanta tana kallon ta, nazarin fuskar ta take yi, daga bisani ta ce, "Da akwai. Wai ke fushin me kike yi ne? Tun jiya da kika shigo na fuskanci kina da damuwa." Hanifa ta fara marmar da idanta, inda gashin idanta ya fara tsana ruwan hawayen da ya fara zubo mata. Murya na rawa ta ce, "Amma, babu komai ni." Amma ta ce, "Ban yarda ba Hanifa, domin ba haka yanayin keke ba. Amma dai maza je ki yi wankan ki fito ki yi shirin makaranta, domin ɗazu Abu ya kawo miki wani niƙab ɗin. Idan kin dawo sai mu yi magana." Hanifa ta wuce ta ɗauko bokitin da suke wanka, ta zo ta siyayi ruwan zafin da ke cikin flas, ta je ta haɗa ban ɗaki ta shiga tana kwaɓa kayanta tana kuka. Tsugunnawa ta yi ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka, wani irin feelings na taso mata wanda ta rasa gane ko na me ita. Tunda take a rayuwa bata taɓa shiga irin wannan halin ba, sai da zuciyarta ta fara son shi. Fuskarsa kawai take hangowa lokacin da ya cire mata niqab. Ita kam a yanzu bata ki ta sake ganin sa ba, domin idan ta baya gajiya da kallon kyakkyawar fuskarsa. Wanka ta yi ta fito, Amma ta kura mata ido ganin yadda idanuwanta suka kumbura, nan Amma ta tabbatar kuka ta yi a ban ɗaki. Amma ta so mu shiga damuwa da lamarin, tabbas abin da zai damu zuciyar Hanifa har ya sa ta kuka ba ƙarami ba ne ba. Da sauri ta haɗa mata abincin cikin ƙaramin plate ta nufi ɗakin ta da shi. Shashshekar kukan ta je cikin uwar ɗaki ta yi saurin aje plate ɗin ta nufi ɗakin. Hanifa na tsaye da yunifom a hannu ta kasa sawa, kuka kawai take yi. Amma ta rungume ta ta baya suka zauna kan gado, bubbuga bayan da take yi tana rarrashinta. Ta yi shiru, da ƙyar ta samu ta yi shiru ta ce, "Yi haƙuri ki faɗa ko menene ki ji. Hanifa, ni mahaifiyar ki ce, insha Allah zan nema miki mafita." Hannu ta sa tana goge fuskar ta cikin shagwaba ta ce, "Amma ni babu fa komai." Girgiza kai Amma ta yi ta ce, "Ban san ki da ƙarya ba Hanifa, ki faɗa min kin ji ko?" Shiru ta yi tana jin kunyar faɗa mata. Amma ta ce, "Ke nake sauraro." Da ƙyar ta ce, "Amma, son shi nake." Shiru ta yi tana jin wata irin faɗuwar gaba. Amma ta ce, "To kin yi shiru ki ƙarasa mana." Amma dama shine in son shi ne ke. Amma ta ji wata irin faɗuwar gaba ta rikito mata, wato dama soyayya ce ta sauya mata Hanifa lokaci guda. Ikon Allah, lalle akwai matsala, domin dai ta daɗe da sanin alƙawarin da Abu ya ɗauka akan ta ita da Nasiru. Jiki a sanye Amma ta ce, "Waye shi wanda yake so kika hana kanki walwala da natsuwa saboda shi?" Hannu ta sa ta rufe fuskanta da shi ta ce, "Amma ni ma ban san shi ba, kawai dai ina ganin shi ne a cikin anguwar nan, ko kuma in gan shi gurin yayin Abubakar yayin sa Aslamiya." Amma ta yi jigum tana mamakin wannan al'amari, ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Hanifa, bana son abu yayi nisa da ke da wanda kike so din, ina so ki cire son shi kwata-kwata daga cikin zuciyarki, domin kin san Abu ya riga da ya yi miki miji dan uwanki Nasiru mai ƙaunar ki. Bana son abin da zai daga mana hankali da ni da ke gaba ɗaya. Ki yi gaggawar cire wanda yake so daga cikin zuciyarki, shine maslaha." Wani irin kuka take yi tana bubbuga kafafuwanta kan gadon ta ce, Amma ni wallahi bana son yayi Nasiru, shi nake so. Na ce ni dai shine wanda nake so, amma ni ba zan auri Nasiru ba." Amma ta bi ta da kallo cikin ɗimbin mamaki, tunda take da Hanifa tun tana yarinya kawo wa girmanta ba ta taɓa bijire mata ba akan wata magana ta komai ta umarce ta da shi sauri take ta yi. Bara Hanifa tana da ladabi da gudun ɓacin ransu, yanzu akan wani ɗan banza take kuka har tana yi mata musu kan maganar ta, tabbas akwai babban aiki a gaban su. Amma ta rurrike ta ganin yadda take turje-turje akan gadon, duk ta yamutsa shimfiɗar gadon, ta ce, "Kin ga Hanifa, saurare ni tukunna ki ji abin da zan faɗa miki. Ki yi shiru ki ji magana ta, daina kuka ki ji." Hanifa na kuka ta ce, "Amma ni fa tun wuri ku warware wannan alƙawarin naku da ku da kuka ɗauka a kaina da yaya Nasiru, dama ba tun yau ba na lura yana suna ni, wallahi ko mutuwa ba zai yi ba zan aure shi ba." Amma ta ji wani irin yammu a jikinta, abin da bata saba ji ba yau shine take ji daga bakin Hanifa. Ta ce, "Hanifa, ni yake faɗa magana irin wannan?" Zumbura baki ta yi kamar yadda ta saba ta ci gaba da kukanta. Amma ta kiɗa kanta tana ta ujjibin wannan al'amarin, ita san bata ji da ita Abu take ji. Idan ya ji badakalar da ke ƙoƙarin rubto musu. Ta ce, "To tashi ki shirya zuwa Islamiyya tun da kin ki saurara ta. Kin san dai yanzu Abu zai shigo ko?" Shiru Hanifa ta yi mata, amma ta dinga kallon ta cike da mamaki. A rayuwa ba ta yi wa Hanifa magana biyu. Magana ɗaya take mata take bin umarninta saboda ladabi, amma yanzu lokaci guda wani ɗan banzan yaro ya sauya ta lokaci guda. Ammi ta ji ta yi masa wata irin tsana mara misali. A taƙaice dai sai da Amma ta yi wa Hanifa magana ya kai sau 5 sannan ta miƙe tana zumburan zumburan baki ta fara sanya uniform ɗinta.
Sama sama ta ci abinci ta miƙe ta fita, amma ta bi ta da kallo tana bin filet ɗin abincin da kallo. Hanifa ko rabin abincin bata ci ba ta zo ta ɗauki jakarta ta ɗauki niƙab ɗin tana ɗaurawa. Amma ta ce, kina so ki jawo wa kanki matsala da damuwa, wato kina nufin wannan abincin da kika ci ya ishe ki kenan. Ina kallon ki ba bai fi loma huɗu kika yi ba. Ƙoƙarin sanya safa take a kafafuwanta ta ce, amma na ƙoshi ni, sai na dawo zan ci. Tana yamutsa fuska ta faɗi magana. Amma ta yi shiru kawai tana binta da kallo cike da mamaki har ta gama sanya safar ta fita daga gidan ba tare da ta ce sai ta dawo ba, kamar yadda ta saba kullum idan za ta tafi makaranta. Sai ta ce amma sai na dawo, ita kuma amma ta yi mata fatan dawowa lafiya. Amma ta jima a zaune a gurin tana mamakin al'amarin. Abu ya shigo ya same ta lokacin kuma ta yi ƙoƙarin daidaita kanta domin ba ta son mijinta ya fuskanci akwai matsala. Hanifa ko na tafiya hanya tana sake-sake cikin zuciyarta, ita fa duk yanda za a yi ba za ta yarda ta auri yayi Nasiru ba, domin kwata-kwata ba ta jin son sa ko ɗaya a cikin zuciyarta, sai dai ƙauna ta ƴan uwantaka. Sai da ta zo kusa da gidansa Aslamiya sannan ta ɗago kanta, gaban ta yi wata irin faɗuwa. Ganin shi tsaye, samarin matasan unguwar sun kewaye shi suna ɗaukar shi a hoto da wayoyinsu. Yana sanye da ƙananan kaya, wando jeans. Ji ta yi tana harɗewa ta dirdirce matuƙa. Zuciyarta na ɗas-ɗas, ta ƙura masa fitinannun idanuwansa da suke sakaye cikin niƙaf. Yana dariya ya ɗago kan shi, karaf suka haɗa ido da ita. Take gintsa dariyar da yake yi bita da wani mayan kallo ƙur. Yana kallon duk wani motsin ta har ta ƙaraso gurin. Wuf ta faɗa cikin gidansa Aslamiya tana sakin wata irin shegiyar ajiyar zuciya. Lumshe idon sai bayan ya ga shigewar ta, take nemi natsuwarsa ya rasa. Sosai yarinyar Shek take so ta dagula masa lissafi. Masifaffiyar sha'awar shi ta motsa masa, musamman yanzu da ya ƙara tozali da abubuwan da yake matuƙar so a jikinta. Hannuwansa ya ɗaga musu ya ce, please ku rabu da ni haka don Allah in wuce. Insha Allah kai Mufson, idan na isa komai ya daidaita zan turo maka komai ta laptop ɗinka sai ka sake min a gari. Ihu suka saka suna faɗin, sai ka yi mahadi mai dogon zamani, Allah ya kai ka lafiya ya dawo mana da kai lafiya, mashahurin mawaƙi. Tuni Mafson ya saki waƙar shi ta kwalilan unguwar ta ɗauka da ihunsu gami da ƙaran manya-manyan sifikun shagon Mafson. Abubakar ne ya buɗe masa ƙofar mota ya shiga, ya mayar da murfin ya rufe, suka bi motar suka yanyame ta. Suna masa badanci, shi kam hannu kawai yake ɗaga musu. San baya cikin hayyacinsa ya ja motar ya bar gurin. Cikin zuciyarsa yake faɗin, haƙiƙa idan ɗaukaka da shahara a duniya ta zo wa mutum to babu mahalukin da ya isa ya hana ta. A halin yanzu shi kan bai san iya adadin mutanen da yake so da ƙaunar shi ba. Wayoyinsa kullum cikin kira gami da message. Dan wasu ma baya dubawa yake gogewa, kuma ba kowa yake ɗagawa waya ba. Shafin shi na Instagram ko abun ba a cewa komai, mata da maza kowa ƙoƙari yake duba saƙon shi. Shi kam duk abin ya so madamin shi, driving yake yana limshe idonsa da suka fara sauyawa. Wani abu sai tsunkulin shi yake a mararsa, yarinyar ya ta dagula masa komai. Jiya ba zai iya driving din ba, kawai ya kashe motar gefen titi yayi fakin ya kifa kanshi kan motar yana sakin nishi da ajiyar zuciya. Lips ɗinsa ya sanya a bakinsa ya ɗan ciza da ƙarfi, ya saki wata ƙara haɗe da matsa cinyoyinsa. Jin joystick ɗin shi ta yi wani hankora kamar za ta huda wandonsa. Lokacin ne kuma ya ji mararsa na wani irin ɗaurewa. Kyarmar jiki ya fara, ya ɗauki wayarsa da sauri ya buɗe gallery, ma'adanar hotunan pictures ɗinta kawai yake so ya nemo cikin dubannin hotunan 'yan matan da suke cikin wayarsa. Fuskar shi ya ɗora kan kirjinta da ke jikin fuskar wayar ya fara wani irin nishi. Limsassun idanuwansa ya buɗe ya ƙura wa jikinta kallo. Kamar mahaukaci ya fara lasar sikirin ɗin wayar inda saitin nonuwan ta suke. A kiɗime yake lashewa yana lumshe idanuwansa tare da sakin ajiyar zuciya mai zafin gaske. Abin da ya dinga yi kenan tsawon minti 20 kafin ya fara dawowa daidai. Ya buɗe idanuwansa wanda suka kaɗa suka yi zazur kamar zai yi kuka, ya kunna motar da gudu ya fige ta kai tsaye gida ya koma. Zuciyarsa sai zagin Hanifa yake, a ganin shi duk ita ce ta ja masa wannan masifar. Ko da ya isa gida, fata ɗinsa kawai ya buɗe ya shiga a jigace, haɗa ruwa mai zafi ya yi wanka sosai ya fito, sai sannan ya samu sassauci. Joystick ɗin ta rage kuzari, wasu kayan ya canza tsaf, ya feshe jikinsa da tsadaddun turarukan shi ya fito yana yamutsa fuska. Mota ya canza ya fita daga gidan kai tsaye airport ya nufa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.